Dozin biyu. Ce to Allah ya sa ya bara mu ai muna da shi a sto. Yana zagayawa kasuwa sai tarar 13,000 uku ne. Dan rashin kunya da rashin tsoron Allah da rashin sanin ilimin kasuwanci, sai ya dawo maka sai ya ce da kai, wallahi na duba ashe duk yara sun sai da su, wallahi ban sani ba ashe wai duk sun kare ba, har saman su to sai da na duba. Makaryaci, ba ruwa ma da babu, in dai akwai a kasuwan nan sai ka kawo min Allah. Kawai ka je ka cika 1,000 ɗanka ka so min, babu ruwana. Saboda da zuwa ya tarar 10,000 goma, dan Allah in yazo zai maka bayani. Shi yasa abdaman bil haraj, tunda ba zai yadda ya ɗauki wannan ba, to bai halatta ya ci wancan ba. Shi yasa duk kasuwancin da ba asara a cikin riba ne. Duk kasuwancin da ba san asara ba to riba ne wannan kasuwancin. Dole ne hannun da ya ƙirga riba ya ƙirga ne asara. Yanzu ga masu kayan abinci, shinkafa ta karye kuma ko taliya ta karye, sai bakin ciki suke yi. Da san da take a sama wa kake ji? Sai da ta kai 20,000 da wani abu. Yanzu ta dawo ana magana taliya 10,000 wani abu, sai kuka suke. Allah ya ƙara karya ta. Shinkafa sai ta yi 130,000 ta gwamnatin, yanzu ana sai da ta 70,000, 60,000 da wani abu ma, ko 60 da wani abu ma kaji ana sai da ta gwamnatin wasu 70,000. Su ma suna ta kuka saboda suna da ta tirela tirela a suto suto an ajiye, jira ake sai ta kai 150 sannan a fito da ita. Ka duba cikin azumi da aka dinga wasu kari dan Allah, take kawai mutum sai ya rufe ya ce ya ƙara 2,000 a kai saboda zalunci. To yanzu Allah ya karya abin, kuma dala tana daɗa hawa, abincin yana karyewa, amma kuma baƙin ciki suke, talaka ya samu sauƙi. Sai dai kuma akwai illa fa sosai a cikin wannan. I ga wanda ya san rayuwa. A to yanzu an buɗe bodar a shigo da abincin, yana shigowa yana karyewa. Kana tunanin manoma za su yi noma mana? Ai taki bai sauƙi ba, taki 40,000, 50,000. Wane manomi ne zai bai noma? Eh, iya na abincinsa ba wanda ya sa bai na sayarwa ba. Don wanda duk suka noma din yanzu cikin asara ake. To waye zai yi? Kaga kenan noman zai karanta. Idan ya karanta din, abincin iya na manoman suka iya banda ba zai isa ba, sai kuma sake kulle bodar don a azurta wasu. Amma ba za a gane ba, wannan forecasting ne kawai.